Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Jama'a ma sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Maryam Dauda ce tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na rana a yau Juma'a 3 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, yau Juma'a sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa ƙasar Isra'ila yayin da sojojin Isra'ila suka killace birnin Gaza. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a jiya Alhamis a jawabinsa na wuni cewa yana gode wa Amurka game da wasu sabbin takunkumai masu tsauri da ta ɗora a kan sama da kamfanonin Rasha 220 da suke da hannu a yaƙin. Wata gobara da ta tashi a wata cibiyar jinyar masu shaye-shaye a arewacin ƙasar Iran ya kashe akalla mutane 27 a cewar ma'aikatar labaran ƙasar.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙasar China ta kulla wata yarjejeniya da gwamnatin sojan Nijar da nufin haƙo ma'adanan uranium a arewacin ƙasar. Sai dai 'yan gwagwarmaya a Nijar sun buƙaci shugabannin ƙasar su soke duk wani lasisin haƙo uranium da ƙasar ba ta amfana da shi.
To yanzu muka lura muka gani shekara fiye da 50 cikin jihar da ta muta da take fiddo arzikin ƙasa. Arzikin ƙasar nan babu abin da ya amfani al'ummar Nijar ma. Majalisar ceton ƙasar Nijar ta amshe duka lasisi wanda yake hannun kamfaninnika da kamfaninnikan da ba mu gane yarjejeniyar su.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. A gefe guda kuma za ku ji cewa gwamnatin mulkin sojan Nijar ta gargaɗi 'yan ƙasar da su kasance masu nuna halin dattaku ko kuma su fuskanci fushin hukuma bayan da ta ce ta lura da yadda wasu ke yada manufofin ƙabilanci da na jihanci a kafafen sada zumunta. Bayan haka za mu kawo muku hirar da muryar Amurka ta yi da masanin tattalin arziki Dr. Abdulrahman Adamu Fantami akan dalilan da ke sa darajar naira faɗuwa.
Kudin Najeriya ya ci gaba taɓarɓarewa ne na farko saboda masu buƙatar kuɗi ɗin. So idan ka duba cewa sai ka zaka gane cewa waɗanda suke buƙatar dola ɗin domin su fita ƙasashen waje su cinikayya, su sayo kayayyaki ko kuma su tura 'ya'yansu makarantu suna nan da yawa. Mu kuma hanyoyin da ake samun shi kuɗin kuma hanyoyin ƙalilan ne.
To kamar yadda muka saba a kowace ranar Juma'a a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin duniyar Amurka. A wannan makon shirin ya duba batun bakin haure da ke sauka jihar New York a nan Amurka. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga labarai, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Yau Juma'a sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa Isra'ila yayin da sojojin Isra'ila suka killace birnin Gaza. Ana sa ran babban jami'in diflomasiyyar na Amurka zai matsa wa gwamnatin Isra'ila ta dakatar da buɗe wuta domin isar da kayan jin kai a yankin. Blinken ya gana da Prime Minister Isra'ila da wasu jami'an majalisar zartarwarsa a yau Juma'a. Wannan ziyarar na zuwa ne yayin da sojojin ƙasa na Isra'ila suka yi wa birnin Gaza ƙawanya a lokacin da ake bin hanyoyin diflomasiyya a tsagaita wuta na ɗan lokaci a yaƙin da ake yi da ƙungiyar Hamas da mummunan yanayin jin kai a Gaza. Shugaban Amurka Joe Biden ya kira a ranar Laraba akan tsagaitawar jin kai a yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas. Ya ce za a saurara ne don ba fursunoni daman ficewa yankin. Ya ce a ba da lokaci. Ƙungiyar Hamas da ta yi garkuwa da sama da mutane 240 a lokacin harin da ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba akan Isra'ila da ya hallaka mutane 1,400. Isra'ila ta ayyana yaƙi akan Hamas bayan harin, kana ruwan bama-bamai babu kakkautawa akan Gaza ya kashe dubban Falasɗinawa. Ma'aikatar kiwon lafiya da ke ƙarƙashin Hamas ta ce adadin waɗanda suka mutun ya haura 9,000. A yau Juma'a Isra'ila ta fara maida dubban ma'aikatan Falasɗinawa da suka makale a cikin Isra'ilan biyo bayan harin da Hamas ta kai akan Yahudawa a watan da ya gabata. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a jiya Alhamis a jawabinsa na wuni cewa yana gode wa Amurka game da wasu sabbin takunkumai masu tsauri da ta ɗora a kan sama da kamfanonin Rasha 220 da suke da hannu a yaƙin.
A jiya Alhamis ne Amurka ta ɗora takunkumi akan sama da mutane 100 da kamfanoni daga ƙasashen China, Turkiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da suke taimakawa Rasha wurin bata kayan aiki da makamai ta kai mamaya a kan Ukraine. Shugaban na Ukraine ya ce dole ne kowane takunkumi ya yi aiki sosai saboda kada Rasha ta samu wata damar da za ta kaucewa takunkuman. Zelensky ya ce girman takunkuman shine girman duniya. Barin wuta da Rasha ke yi a Ukraine ya kashe fararen hula biyu, wata tsohuwa mai shekaru 81 a harabar gidanta da wani dattijo mai shekaru 60 a yankin Kherson da ke kudancin Ukraine, a cewar hukumomin yankin. Wannan ne ke zama mace-mace na baya da farmakin Rasha ya yi a yankin. Wata gobara da ta tashi a wata cibiyar jinyar masu shaye-shaye a arewacin ƙasar Iran ya kashe akalla mutane 27 a cewar ma'aikatar labaran ƙasar. Mutane 12 ne dai suka jikata a wannan wutar da ta tashi yau Juma'a a lardin Gilan. Sai dai nan da nan ba iya gano musabbabin tashin gobarar ba. Hukumomi sun ce ana nan ana gudanar da bincike a kai.
To madalla, kafin ku ji ƙarashin labaran za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Yayin da hukumomin mulkin soja a Nijar ke raba gari da ƙasashen yammacin duniya, ƙasar China na amfani da wannan damar tana ƙulla yarjejeniyoyi da sojojin. Nan ba da daɗewa ba wani kamfanin ƙasar China zai soma aikin haƙo ma'adanan uranium a arewacin ƙasar. Sai dai ƙungiyoyin gwagwarmaya a Nijar sun buƙaci jagororin sojan ƙasar su soke duk wani lasisi na haƙo ma'adanan uranium da ƙasar ba ta mora. Duba da yadda aka shafa shekaru kusan 50 ana fitar da shi, amma kuma Nijar bata amfana ba sosai. Wakilin Muryar Amurka Hamid Muhammad ya aiko mana da wannan rahoton.
Ƙasar China na neman ƙara yin tasiri a Nijar sakamakon yarjejeniyar haƙo ƙarfen uranium a arewacin ƙasar da suka kulla tsakanin ƙasar da Nijar, inda ƙasar China za ta soma aikin haƙo uranium a cikin ƙasar ta Nijar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin mulkin sojin Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani suka raba gari da ƙasashen yamma, musamman Faransa da ta yi wa Nijar mulkin mallaka. Ana dai kallon wannan yunkurin na ƙasar China na kyautata dangantaka da jagororin mulkin sojin ƙasar ta Nijar domin ƙarfafa tasirin ta a cikin ƙasar. Alhassan Abubakar da ke matsayin mai nazarin al'amuran yau da kullum na ganin ƙasar ta China na neman samun gindin zama a Nijar.
Abin da muka gani, ƙasar China tana ƙara inganta dangantakarta da Nijar a lokacin da wasu ƙasashe suna jayewa daga ƙasar, kuma ga ya ƙoƙarin da ƙasar China take yi, muna fata ko muna ji a jikinmu wannan abun ba ƙaramar karuwa ba ce za a samu. Fatan mu bisa kan wannan sabon haƙo Iraniya a cikin wannan lokaci da ƙasar China za ta yi, to mu babban fatan mu shine Ubangiji Allah sa ya zamanto ba yadda muka saba ganin ana fido Iraniya. Muna fatan wannan abu ƙasa duk gaba ɗaya ta ci amfanin shi.
Tun dai lokacin da aka rufe kamfanin haƙo uranium na Cominak, matasa da yawa suka rasa aiki yi, to sai dai su fata a wannan karon su samu aikin da za su dogaro da kansu. Amanna Idrisa, shugaban wata ƙungiyar matasa a Agadez.
Da yawa sun shiga cikin chômage kuma suna jin daɗi, suna farin ciki da buɗe aikin da za a yi. Mai vraiment ya kamata a ce an samu sauyi bisa ga security. Ya kamata a ce a ɗauki mataki bisa ga harkar santé da condition de vie na ma'aikata. Vraiment ma'aikata ba su cikin condition de vie. Kenan wannan ma ya kamata a samu sauyi bisa gare shi.
Tun dai lokacin mulkin Turawa aka fara gano karfen uranium a Nijar a shekara ta 1957 a arewacin ƙasar. To sai dai ƙungiyoyin fafutuka sun buƙaci ga sojojin da ke mulki a Nijar da su soke duk wani lasisin da aka baiwa kamfanoni domin haƙo uranium a cikin ƙasar, domin a cewar su ba su ga wani abun a zo a gani da kamfanonin suka yi wa Nijar ba. Suleiman Bube yana daga cikin su.
Bisa kan abin da ya danganci yarjejeniya na fiddo arzikin ƙasa. To yanzu muka lura muka gani shekara fiye da 50 cikin jihar da ta mu ta suke fiddo arzikin ƙasa. Arzikin ƙasar nan babu abin da ya amfani al'ummar Nijar ma. Mu lallai mun ribanci kura wadda take kwashe da cututtuka da sauransu. Majalisar ceton ƙasar Nijar ta amshe duka lasisi wanda yake hannun kamfaninnika da kamfaninnikan da ba mu gane yarjejeniyar su.
Masana tattalin arziki irin su Musa Kallamu na ganin wannan wata dama ce da ƙasar Nijar za ta bunƙasa tattalin arziki da kuma samar da ababen more rayuwa ga al'ummar ƙasar da ke rayuwa a cikin wani yanayi na kunci.
Wanga arziki da zai shigo zai zama arziki wanda za a ganin shi a ƙas a cikin tattalin arzikin Nijar, kuma za a Kasa shi a sa shi cikin aikin ƙasa a fanni-fanni da yawa. Wannan arziki a sa shi cikin education, a sa shi cikin noma, a sa shi cikin ayyuka da ya kamata a ba matasa. Matasa su samu aiki. Da inda aiki ya samu ana aiki akai-akai, kowa zai samu kuɗi. Arzikin nan su ne za mu sa mu yi aikin ƙasa saboda a ci gaban ƙasa.
Nijar dai tana daga cikin ƙasashen da ke fuskantar matsalar gurɓata muhalli, inda yake haifarwa ƙasar ambaliyar ruwa da kwararowar hamada da kuma takaituwar filayen noma da kiwo. To sai dai ƙungiyoyin da ke kare muhalli na gargaɗi dangane da gurɓata muhalli da aikin haƙo ma'adinai yake yi wa filaye illa, inda suka yi kira ga hukumomi da su sanya ido akan kamfanonin. Ilyasu Bubakar, mamba a ƙungiyar Rotab da ke yaƙi da gurɓata muhalli a Nijar.
Ba daidai ba ne gwamnati ta yi shuru ta sa musu ido su ci karansu ba babbaka. Abu ne wanda yake da muhimmiyar illa zuwa ga rayuwar ɗan adam, kuma yana yin barazana ga rayuwar kowa. Ba sai abu ya lalace ba ne za a magana, tun yanzu ne da ba a yi nisa ba ya kamata a tsaida. Bai da kyau gare mu, bai da kyau ga dabbobin, bai da kyau ga muhallin mu.
Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadas, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
Hukumomin ƙasa da ƙasa sun ce ana samun ƙaruwan shaida da ke tabbatar da Beijing tana taimakawa Koriya ta Arewa da aka hana ta samun kuɗaɗe sakamakon takunkuman da ƙasashen duniya suka aza mata domin hana ta ci gaba da shirinta na makaman nukuliya. China ta daɗe ta yi amanna da waɗannan takunkumai da ta goyi baya tun lokacin da Koriya ta Arewa ta fara gwaje-gwajen makaman nukuliya. Kana da ƙarfin tsiya Koriya ta Arewa ta ja da baya duk da wata shawara akasin haka. Amma akwai shaidar taimako da China ke baiwa 'yan ƙasarta da suke shiga tsakani wurin halatta kuɗaɗen haram na 'yan ƙasar Koriya ta Arewa masu kutsen yanar gizo da kuma suke fashi ta yanar gizon, yayin da jiragen ruwan China suke kai kayayyakin Koriya ta Arewa da aka haramta su suna isa tashoshin jiragen ruwan China. Ƙasar China tana da dangantaka mai tsarkakiya da Pyongyang tun bayan yaƙin Koriya na shekarar 1950 zuwa shekarar 1953.
Hakan nan na su yanzu za su ƙara samun gindin zama yadda za su aiwatar da aikin, kuma muna ganin wannan duk zai taimaka ma tattalin arziki insha Allah.
Ko da yake ba ta jin daɗin barazanar nukiliya a ƙofarta, China ba ta son gwamnatin makwabciyarta ta ruguje, in ji masana.
Yanzu dai 'yan Najeriya sun zuba ido su ga yadda ƙasar za ta tafi bisa jagorancin Bola Ahmad Tinubu.
Kasar China tana kallon Koriya ta Arewa a matsayin mai kare ta daga Amurka, wadda tuni ta jibge ɗimbin sojojinta a Koriya ta Kudu.
Daga Lagos, Mansur Bala Bello, DW Hausa.
Da ƙarshe, Koriya ta Arewa ta yanke shawarar rufe ofishin jakadancinta akalla a wasu wurare huɗu a faɗin duniya.
Ta yanzu muna Najeriya ma wannan karo daga siyasa za mu je fannin kasuwanci, inda ake ci gaba da samun karuwar rufe ƙanana da ma manyan masana'antu a jihohin arewa maso gabashin ƙasar sakamakon tsadar makamashin man gudanar da na'urorin sarrafa kayayyaki da kuma ƙarancin kuɗaɗen ƙasashen waje, lamarin da ya haifar da damuwa ta taɓarɓarewar matsaloli na tattalin arziki.
Wani sauyi mai muhimmanci na diflomasiyya da wasu masu lura da al'amuran yau da kullum suke cewa yana da alaƙa da matsalolin tattalin arziki. A cewar jerin wasu rahotanni na kafafen yada labarai da suka fara fita a wancan mako, Koriya ta Arewa za ta rufe ofisoshin jakadancinta a Uganda
Alamin Suleiman Muhammad na da ci gaban labarin.
Diesel da nake saya na babban wannan janareto, akalla kaɗan ɗin shine galon 4, kowane galon ɗaya zuwa 5, ruwan naira goma goma ni nake shiga ma, ba ma wani riba nake samu.
da Angola da Spain da kuma ƙaramin ofishin jakadancinta a Hong Kong. Ma'aikatar harkokin wajen Koriya ta Arewa ta tabbatar a yau Juma'a rufe wasu ofisoshi na adadin da ba a bayyana ba, tana mai nuni da sauye-sauyen muhalli na ƙasa da ƙasa da kuma manufofin ƙasashen waje.
Malam Muhammad Umar kenan da ya rufe masana'antarsa da ya dogara da ita wajen ɗawainiyar gida da iyalansa a Maiduguri, fadar gwamnatin jihar Borno. Akwai dubban masu ƙananan masana'antu da suka rufe saboda matsalar tsadar mai da kuma ƙarancin makamashi game da faduwar darajar naira da kullum ake samu.
Gudanar da sauyi na wuri ko aikin diflomasiyya yana daga cikin abubuwa da kowace ƙasa mai 'yancin kanta takan yi domin inganta muradunta a fannin alaƙarta da ƙasashen ƙetare, in ji wata sanarwa da ma'aikatar wajen Koriya ta Arewa ta ɗora a shafinta na yanar gizo.
Honorable Yusuf Haruna shine shugaban ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta Najeriya reshen jihar Gombe. Ya min kiyasi na yawan masana'antun da aka rufe.
A taƙaice dai, tsakanin ƙanana da matsakaitan masana'antu a nan shiya tamu ta arewa maso gabas waɗanda kusan an rufe su sun daina aiki, akalla a cikin kashi 100 kashi 48 kusan sun rufe.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Kaga kunan kusan rabi kenan. Yawanci tsadan mai ɗin ne, saboda ba a samun wuta isasshiya. Wutan kuma ko da an same ta, bil ɗin da ake kawo wutan ya fi ƙarfin abin da ake sarrafawa a samu riba a kansa.
To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu.
Comrade Garba Tela na cikin waɗanda suka rufe masana'antunsu saboda wannan hali da aka shiga.
Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta gargaɗi 'yan ƙasar da kasance masu nuna halin dattako ko kuma su fuskanci fushin hukuma, bayan da ta ce ta lura da yadda wasu ke yada manufofin ƙabilanci da na jihanci a kafafen sada zumunta.
To, na farko mai ya yi tsada. Na biyu, zaren ɗinki wadda ka sani da ana sayar da shi ₦100, yanzu ₦500 ne. Komai ya ƙara kuɗi. Shi yasa ka gan shi ai gashi nan ba alaman komai, na rufe ma wurin.
Tuni da ya kama wasu gwamman mutane da laifin yada irin wannan haramtacciyar ɗabi'a, wacce mahukunta suka ce ta samo asali ne daga kalaman da shugaba Macron na
Kuma mutane da yawa 'yan uwana wasu sun tafi Chadi, wa'yansu suna neman biza ma Turai za su tafi.
Shi ma Malam Muktari Ahmad wani mai sana'a ne da ke amfani da man fetur a na'urarsa.
Faransa ya yi a washe garin kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mumuni Barma ya aiko mana ƙarin bayani daga birnin Yamai.
Mu sana'ar mu ta shafi mai ne, kuma wannan sana'a tamu in muka so mai ba za mu samu riba wadda za mu samu mu fita yadda za mu zo mu yi amfana da kawukan mu ba.
A taron manema labarai na haɗin gwiwa da suka kira, ministan shari'a Aliyu Dauda da takwaransa na cikin gida Janar Muhammad Tumba da magatakardan ofishin.
To shine dalilin da yasa wannan muka ce to bari mu ajiye ma
Dakatar ga hali yadda zai.
To ko me ya kamata a yi domin magance wannan matsalar? Tambayar da na wa Honorable Yusuf Haruna kenan, inda ya ce.
Gwamnati ya kamata ta kawo ɗauki yanzu wa masu masana'antu ɗin, kuma ta bi da yadda za a samu wannan ɗauki ɗin da za su iya samu wannan tallafi. Kuma ya kamata gwamnati ta dinga sayan irin abin da ake sarrafawa domin a ƙarfafa waɗanda suke sarrafa abubuwa ɗin su ma cewar sun yi shi a gida, an saya a gida, sun ci ribar a gida. Gwamnati duk abin za ta nema na kuɗin shiga za ta samu a hannunsu.
Jama'a dai sun dogara da irin waɗannan ƙananan masana'antu ne domin taimakawa rayuwarsu, abin da ya sa masana ke bayyana fargabar cewa rashin magance wannan matsalar ka iya jefa yankin cikin wani sabon ƙalubale na tsaro baya ga wanda ake fuskanta yanzu. Alamin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To kada da sha'afa, ana tare da sashen Hausa na DW.
Mun samu cikin jihar Tillaberi. Kuma abu ne wanda doka ta hana tun ba yau.
DW ra'ayin malamai.
Tun bayan da Najeriya ta koma mulkin demokuraɗiyya a 1999, yawancin zaɓukan ƙasar na ƙarewa ne da dambarwar shari'a a kotuna.
Za ka ji ra'ayi daban-daban, wannan zai ce eh ya masa, wannan zai ce bai masa ba. So akwai abin da muke kira wai law as it is and the law as how it ought to be. Doka yadda take da kuma yadda doka yadda ake gani ya kamata ta kasance.
Ko hukuncin kotun na ƙarfafa amanar 'yan siyasa da kuma al'umma ga wanzuwar demokuraɗiyya? Wannan shine batun da za mu tattauna a shirin ra'ayin malamai na wannan makon.
To sai a biya mu a cikin ƙarshen mako domin sauraron shirin. To a jamhuriyar Nijar kuwa, ƙungiyoyin manyan 'yan kasuwar ƙasar masu shigo da kayan su ta ƙetare sun fara mayar da martani kan umarnin da aka ba su na kwashe hajojinsu da ke jirgi a tashar ruwan Kwatano tun bayan da ƙasar ta Benin ta rufe iyakarta da Nijar sakamakon juyin mulki. Tashar ruwan Kwatano dai na zama tashar ruwa mafi kusa da Nijar, wato da Nijar ɗin ke shigo da kayayyakin da ta sayo daga ƙasashen duniya. Wakilin mai Gazali Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da
A wata takarda ce da babban daraktan tashar ruwan Kwatano na ƙasar Benin da ke zama tashar ruwa mafi kusa da ƙasar ta Nijar ya rubuta, ya sanar da cewa daga ranar Larabar da ta gabata ƙasar Benin ba za ta ci gaba da karɓar hajojin Nijar ba a wannan tashar ruwa da ke a nisan kilomita sama da 1000 da birnin Yamai da amma ke zama mafi kusa da ƙasar ta Nijar. Tashar da 'yan kasuwar Nijar suka fi amfani da ita wajen shigo da hajoji daga ƙetare zuwa gida. Tun dai bayan da sojoji suka kifar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum ƙasar Benin a bisa umarnin ƙungiyar ECOWAS ta ɗauki
Jaridar da Tageszeitung a sharhinta mai taken rarrabuwar kawuna Afirka kan batun Isra'ila da Hamas. Jaridar ta ce ƙasashen Kenya da Congo suna goyon bayan Isra'ila, yayin da Afirka ta Kudu ke jaddada goyon bayanta ga Falasɗinawa. Kowa dai na nesa kansa da ta'addanci. Wannan shine da Afirka ke tattauna sabon yaƙin da ya barke a Gabas ta Tsakiya. Yayin da ƙungiyar tarayyar Afirka AU ke kallon batun Isra'ila da Hamas da kyakkyawar manufa, a waje guda kuma ta tsaya tsaka-tsaki ba tare da ɗaukar ɓangare ba. Shugaban hukumar tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad roƙo ya yi ga ɓangarorin biyu tun lokacin da Hamas ta kai hari kan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba da cewa su tsagaita wuta, su kai zuciya nesa, a kuma tattauna don koma kan matsalar samar da ƙasashe biyu na Isra'ila da Falasɗinawa da za su zauna lafiya daura da juna cikin girma da arziki. Ya ce hana al'ummar Falasɗinawa 'yancin kafa ƙasarsu shine tushen rikicin da ake samu akai-akai. Shugaban na hukumar tarayyar Afirka ya yi kira ga mayar ƙasa da ƙasa, musamman manyan ƙasashen duniya masu ƙarfin faɗa a ji, su ɗauki nauyin tabbatar da zaman lafiya da kuma tabbatar da haƙƙin al'ummar kowane ɓangare. Tun bayan barkewar rikicin da ya ƙasashen Afirka da dama suka bi sahun wasu ƙasashen duniya wajen jajantawa da kuma nuna goyon baya ga Isra'ila. Ƙasashen sun hada da Ghana da Kenya da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kuma Rwanda, inda suka fito karara suka yi Allah wadai da ta'addanci da kuma hari kan fararen hula waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, a cewar shugaban Kenya William Ruto. Sai da kuma wasu 'yan siyasa Kenya sun soki lamirin jawabin nasa, inda suka yi kiran katse hulɗar dangantaka da Isra'ila. Najeriya, ƙasa mafi yawan al'umma Afirka, shugabanta Bola Ahmed Tinubu kiraye ga Isra'ila da Falasɗinawa su zauna su tattauna su kuma ɗauki batun sulhu da matuƙar muhimmanci. Ita ko jaridar Neue Zürcher Zeitung tsokaci ta yi kan yarjejeniya kan 'yan gudun hijira tsakanin Tunisia da ƙungiyar tarayyar Turai. Shugaban Tunisia Kais Sa'id ya yi watsi da tayin ƙungiyar tarayyar Turai da tallafin euro miliyan 60 domin daƙile kwararar 'yan gudun hijira zuwa ƙasashen Turai. Sai da kuma idan babu tallafi daga waje, tattalin arzikin ƙasar na iya durƙushewa. Jarida ta ce duk wanda zai magana game da 'yan gudun hijira a Tunisia sai ya yi maganar kuɗi, kuɗi daga ƙungiyar tarayyar Turai ko kuma daga asusun ba da lamuni na duniya IMF. Haka ma dai takaddama da ke tsakanin Tunisia da ƙungiyar tarayyar Turai a Brussels akan kuɗi ne. Ƙungiyar tarayyar Turai dai na fuskantar matsin lamba daga gwamnatin ra'ayin riƙau ta Giorgia Meloni ta Italiya kan 'yan gudun hijira da ke kwarara zuwa Turai kan teku inda suke bi ta ƙasar Tunisia. Yanzu dai yarjejeniyar ta ci tara tsakanin Tunisia da ƙungiyar tarayyar Turai, abin da ke nuna rashin jituwa a muradun ɓangarorin biyu. Najeriya ta yi nasara a gagarumar shari'ar zamba a London, shine takin jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung. Jarida ta ce kotu ta kori karar biliyan daloli na kamfanin makamashin gas wanda ka iya jefa Najeriya cikin damuwa ta fuskar tattalin arziki da harkokin kuɗaɗe. Jaridar ta yi nuni da cewa bayan tsawon shekaru ana dambarwar shari'a, ƙasar ta yammacin Afirka ta yi nasarar tsallake siraɗi na biyan dala biliyan 11 bayan da alkalin babbar kotun ta London ya yi watsi da karar a hukuncin da ya yanke. Sai dai kamfanin na na ID har yanzu yana da damar ɗaukaka ƙara. Shari'ar dai ta ɗauki hankalin duniya. Ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, hukuncin tuntuɓe ne daɗin gushi wanda ya zo a daidai lokacin da ya samu nasara a cikin gida a kotun koli na tabbatar da shi a matsayin shugaban ƙasa a ƙara da manyan abokan hamayyarsa biyu suka shigar a gaban kotu. Najeriya dai, ƙasa mafi ƙarfin arziki a Afirka, na fama da ɗimbin bashi da tsadar rayuwa da kuma tashin gwauron zabi na farashin kayayyaki da ya haura kashi 25 cikin 100.
Ta gaida Abdullahi Tanko Bala da shirin jaridun Jamus.
Wani sakamakon bakin jin ra'ayin jama'a a kwalejin Siena ya nuna cewa ra'ayin mazauna birnin na New York ya fara sauyawa kan zuwan bakin haure.
Kuma ƙarshen rahotannin da muke tanadi kenan.
Steven Greenberg na ɗaya daga cikin waɗanda suka gudanar da aikin ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a a kwalejin ta Siena.
Hakan nan da yanzu za su ƙara samun gindin zama yadda za su aiwatar da aikin, ko muna ganin wannan duk zai taimaka ma tattalin arziki insha Allah.
Ya ce kashi 79 cikin ɗari na 'yan Democrat da kashi 79 cikin ɗari na 'yan Republican da kuma kashi 79 cikin ɗari na waɗanda ba sa goyon bayan wata jam'iyya.
Yanzu dai 'yan Najeriya sun zuba ido su ga yadda ƙasar za ta jagorancin Bola Ahmed Tinubu. Daga Lagos, Mansur Bala Bello, DW Hausa.
Duk sun ce kwararar bakin haure cikin birnin matsala ce.
Ta yanzu muna Najeriya ma wannan karo daga siyasa za mu je fannin kasuwanci, inda ake ci gaba da samun karuwar rufe ƙanana da ma manyan masana'antu a jihohin arewa maso gabashin ƙasar, sakamakon tsadar makamashin man gudanar da na'urorin sarrafa kayayyaki da kuma ƙarancin kuɗaɗen ƙasashen waje. Lamarin da ya haifar da damuwa ta taɓarɓarewar matsaloli na tattalin arziki. Alamin Suleiman Muhammad na da ci gaban labarin.
Diesel da nake saya na babban wannan janareto akalla kaɗan ɗin shine galon 4, kowane galon ɗaya zuwa 5, ruwan naira 10 10 ni nake shiga ma ba ma wani riba nake samu.
Malam Muhammad Umar kenan da ya rufe masana'antarsa da ya dogara da ita wajen ɗawainiyar gida da iyalansa a Maiduguri, fadar gwamnatin jihar Borno. Akwai dubban masu ƙananan masana'antu da suka rufe saboda matsalar tsadar Mai da kuma ƙarancin makamashi game da faduwar darajar naira da kullum ake samu.
Matakai da za su
Honorable Yusuf Haruna shine shugaban ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta Najeriya reshen jihar Gombe, ya min kiyasi na yawan masana'antun da aka rufe.
A taƙaice dai, tsakanin ƙanana da matsakaitan masana'antu a nan shiya ta mu ta arewa maso gabas, waɗanda kusan an rufe su sun daina aiki, akalla a cikin kashi 100, kashi 48 kusan sun rufe. Kaga kunan kusan rabi kenan. Yawanci tsadan mai din ne, saboda ba a samun wuta isasshiya. Wutan kuma ko da an same ta, bil ɗin da ake kawo wutan ya fi ƙarfin abun da ake sarrafawa a samu riba a kansa.
Comrade Garba Tela na cikin waɗanda suka rufe masana'antunsu saboda wannan hali da aka shiga.
To, na farko mai yayi tsada, na biyu zaren ɗinki wadda ka sani da ana sai da shi ₦100, yanzu ₦500 ne. Komai ya ƙara kuɗi. Shi yasa ka gan shi ai gashi nan ba alaman komai, na rufe ma wurin. Kuma mutane da yawa 'yan uwana wasu sun tafi Chadi, wa'yansu suna neman biza ma Turai za su tafi.
Shi ma Malam Muktari Ahmad wani mai sana'a ne da ke amfani da man fetur a na'urarsa.
Mu sana'ar mu ta shafi mai ne, kuma wannan sana'a ta mu muka so mai ba za mu samu riba wadda za mu samu mu fita yadda za mu zo mu yi amfana da kawukan mu ba. To shine dalilin da yasa wannan muka ce to bari mu ajiye mu dakatar mu ga hali yadda zai.
To ko me ya kamata a yi domin magance wannan matsalar? Tambayar da na yi wa Honorable Yusuf Haruna kenan, inda ya ce.
Gwamnati ya kamata ta kawo ɗauki yanzu wa masu masana'antu ɗin, kuma ta bi da yadda za a samu wannan ɗauki ɗin da za su iya samu wannan tallafi. Kuma ya kamata gwamnati ta dinga sayan irin abin da ake sarrafawa domin a ƙarfafa waɗanda suke sarrafa abubuwa ɗin su ma, cewar sun yi shi a gida, an saya a gida, sun ci ribar a gida. Gwamnati duk abin za ta nema na kuɗin shiga za ta samu a hannunsu.
Jama'a dai sun dogara da irin waɗannan ƙananan masana'antu ne domin taimakawa rayuwarsu, abin da ya sa masana ke bayyana fargabar cewa rashin magance wannan matsalar ka iya jefa yankin cikin wani sabon ƙalubale na tsaro baya ga wanda ake fuskanta yanzu. Alamin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To kada da a shafa, ana
Muna addu'a Allah ya ba da zaman lafiya a Afirka da ma duniya baki ɗaya, amin. Sai kuma saƙon Haruna Muhammad Katsina, shugaban
Ra'ayin malamai.
Tun bayan da Najeriya ta koma mulkin demokuraɗiyya a 1999, yawancin zaɓukan ƙasar na ƙarewa ne da dambarwar shari'a a kotuna.
Za ka ji ra'ayi daban-daban, wannan zai ce eh ya masa, wannan zai ce bai masa ba. So akwai abin da muke kira wai law as it is and the law as how it ought to be. Doka yadda take da kuma yadda doka yadda ake gani ya kamata ta kasance.
Ko hukuncin kotun na ƙarfafa amanar 'yan siyasa da kuma al'umma ga wanzuwar demokuraɗiyya? Wannan shine batun da za mu tattauna a shirin ra'ayin malamai na wannan makon.
Dace ko kuma ya sallame su daga aiki yayi daidai.
To sai a biya mu a cikin ƙarshen mako domin sauraron shirin.
Da fatan ministocin za su tashi wajen ganin sun ba mara ɗakunya.
To a jamhuriyar Nijar kuwa, ƙungiyoyin manyan 'yan kasuwar ƙasar masu shigo da kayan su ta ƙetare sun fara mayar da martani kan umarnin da aka ba su na kwashe hajojinsu da ke jibge a tashar ruwan Kwatano.
A zaɓen 11 ga watan Nuwamba da su kulle yarjejeniyar zaman lafiya a cikin zaɓe tare da amincewa
Tun bayan da ƙasar ta Benin ta rufe iyakarta da Nijar sakamakon juyin mulki. Tashar ruwan Kwatano dai na zama tashar ruwa mafi kusa da Nijar Wato da Nijar ɗin ke shigo da kayayyakin da ta sayo daga ƙasashen duniya.
da kuma ba kansu wahala.
Wakilin mai Gazali Abdou Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da
To ra'ayoyin da lokaci ba mu damar karantowa
A wata takarda ce da babban daraktan tashar ruwan Kwatano na ƙasar Benin da ke zama tashar ruwa mafi kusa ga ƙasar ta Nijar ya rubuta, ya sanar da cewa daga ranar Larabar da ta gabata ƙasar Benin ba za ta ci gaba da karɓar hajojin Nijar ba a wannan tashar ruwa da ke a nisan kilomita sama da 1000 da birnin Yamai da amma ke zama mafi kusa ga ƙasar ta Nijar. Tashar da 'yan kasuwar Nijar suka fi amfani da ita wajen shigo da hajoji daga ƙetare zuwa gida. Tun dai bayan da sojoji suka kifar da